Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 7, wanda ni Mama Hanif ke karanto muku. Rabuwar aure na da Abubakar da abubuwan da suka biyo baya, sai tambarin sunana ya amsa kowa a gari. Hasiya na da farar kafa, Hasiya bakar tsiya ce. Hasiya ba alheri ba ce. Ban isa na hana mutane faɗin abin da suka gani a kaina ba. Na san har na gama idda ina kukan rabuwa da Abubakar. Mun rabu rabuwar da har yau ban ƙara ganin shi ba. Na dai ji labarin ya bar Zaria ya koma Kano wajen yayan babansa, yana taya shi kasuwanci. Gama yadda ta ba daɗewa aka yi auren Ramatu. Sun koma sabon gidansu da sati ɗaya aka yi bikinta da Nura. Sai kaɗai ci ya min yawa. Tunani da maganganun mutane duk ya ishe ni. Ba a waje ba, ba a cikin gidanmu ba. Daga kuma lokacin sai jikin amma ya riƙa rikicewa, ba a wata bata ziyarci asibiti ba. Sai ƙarfin sana'ar da duk wata ɗawainiya ta koma kaina. Kayan aure na kuma wata dillaliya da ke kusa da mu aka baiwa ajiya, tunda ba mu da wajen ajiya. Har ga Allah na cire rai da ƙara wani auren, na ɗauka kowa ya san me ke faruwa da ni. In wani namiji ya raɓe ni ma, manta Allah ke yin komai a lokacin da ya so. Ba zato ba tsammani sai ga Salisu ya shigo rayuwata, da ya yi sanadiyar wanke duk wani baƙin fentin da auren Abubakar ya shafa min. Salisu shi ma ƙauna ce tsakaninmu, domin ya ƙaunace ni, ya so ni da dukkan zuciyarsa. A auren Salisu ban saki jikina ba, na san abubuwa da dama za su iya faruwa, amma ban tsammace su yadda suka faru ɗin ba. Aurena da Salisu ya zama kamar ba a yi ba, a cikin lokaci Allah ya raba wannan auren da shi kanshi ya ƙulla shi. Ina tunanin tunda rayuwata tana cikin tsaka mai wuya, mafi a'ala na cire magana aure a raina, na tsaya na kula da amma tare da Habiba. Amma tabbas na fara tunanin na lallashi amma mu koma wajen addari, inda ba kowa ya san ni Asiya baƙar siya ba ce. Na ci gaba da bautar Allah da kula da amma har ta Allah ta kasance da ni. Bayan sati ɗaya da sakin da Salisu ya aiko min, kamar ba a yi ba, labari na tsakanina da Salisu ya shuɗe, kamar ba mu taɓa haɗuwa ba. Kayana da aka riga aka jera tun kwana 2 da sakin sa'ad da Fati suka je suka kwaso min. Maganganu da mugayen bala'i ba irin wanda Sahura da danginta ba su jefe mu da shi ba. Wannan karan ba dillali aka ba ajiyar kayan ba. Sauran kuma Adda Fati ce ta tafi da su gidanta, sauran kayan kicin kuma gidan Ramatu na kai mata ajiya. Tunda ita kaɗai ce a gidan kuma two bedroom gare ta. Guda ɗaya ne ke da gado, ɗayan tarkace ne a ciki. Ko sau ɗaya ban bari damuwar da nake ciki ta bayyana a saman fuskata ba. Saboda amma na san irin ciwonta, na san irin tashin hankalin da nake shiga in amma na ciwonta. Shi yasa nake kafa kafa da lafiyarta. Ni kaina na san na yi dauriya sosai. Ban zauna na yi kuka ba. Ko haƙurin Adda Fati da Ramatu suka riƙa bani, ko a fuskata ba su ga alamun na damu ba. Duk da magana ta za a gari har gida ake zuwa da sunan yi ma amma jaje, saboda kawai a ganna a fita a nuna ni. A dangin babanmu baba ce kaɗai ta Legas ta kira Adda Fati suka yi magana. Ta ce gwaggon kona ta faɗa mata aure na ya sake mutuwa. Kuma ta saka bayan Adda Fatin ta zo gida ta yi mata flashin ta kira suka yi magana da amma. Ni ma an bani ta yi ta bani baki. Sai babu samun da ya zo da safe ana sati da abun ya share kafa yana ce ma amma abun nan fa yayi yawa, ya kamata a nema wa maganin farar kafa har ma da na maita. Amma kamar da kuka cikin dauriya ta ce Asiya ba ta da farar kafa, sannan ba ta da maita, bata gaje ta ba, ni ba maiya ba ce, sannan ubanta ma ba maye ba ne, abin da kun riga kun sani. Kalamu amma ya sa ya fara kama kama maganganu kafin ya mata sallama.
Ya shura takalmansa ya fice. Rana amma ta sha kuka, ni kaina maganar tasa ta da ke ni. Maita fa, zargin maita ai abu ne mai wahalar sha'ani. Saboda damuwar da na ga amma ta shiga yasa na ce mata mu koma ga sana'ar mu tun da dai komai ya wuce. Da yake jarin duk ya lalace saboda sha'anin biki. Sai muka fara da ɗan waken. Shinkafa da waken sai zuwa gaban jarin ya taru. Sauran siyayyar rogon dawon ma Habiba ce ta je kasuwa ta siyo komai. Ni ba da damar fita tunda in dai na fita sai na zama abin nunawa. Ni nake jefa ɗan waken amma na taimaka min da zubawa, kuma ana ciniki sosai saboda matan gidanmu suna siya ma 'ya'yansu har da mazajensu. Da kuma makota, tunda a irin gidajen da muke zaune ba kasafe akan ɗora abinci ba. Yawanci an fi siyan irin su ɗan waken da shinkafa. Da waken na saidawa sai sa awara a samu a ci a sha ruwa. Duk da ina nuna komai ba komai ba ne, ni kaɗai na san halin da nake ciki. Ni kaɗai kuma na san halin da nake kwana ina tashi. Na suya yake yi, ji nake yi kamar ba da sauran amfani. Amma in na tuna amma sai na ga ina da amfani a wajen amma bayan ni da ba ta da kowa. Salisu na raina, ba da inda zan samu labarinsa. Shi yasa nake mushi addu'a Allah ya bashi lafiya, ya dawo da kafafuwansa cikin ƙoshin lafiya. Habiba sai Asabar da Lahadi take zama a gida. Ranakun sati kuma tana zuwa makarantar boko da safe. Da yamma kuma ta je Islamiyya, da daddare kuma ta je makarantar dare. Shi yasa yawancin ayyukan gidan suna kaina. Dama kula da amma ni na ɗauke shi a wuyana da kaina. Ina kafa kafa da lafiyar ta fiye da tawa lafiyar. A Rukayya sai sati 3 da faruwa abin ta zo gida tana yamutse yamutsen fuska. Ta zo ta same ni ina dafa shinkafar yamma tunda mun fara satin da ya shige. Lokacin da ta shigo ina ƙofar ɗakin amma ina gyaran shinkafa. Sama da ƙasa ta kalle ni bai ta tanka ni ba, sai ni ce ne mata murmushi. Ina faɗin adar kai ke ce tafi sanin da zuwa. A saman leɓenta ta amsa mun ta raba ni ta shige ciki. Ina jin ta suna gaisawa da amma. Shiru na ɗan wani lokaci kafin na ji tana faɗin, amma ya maganar da muka yi? Tunda Fati ta faɗa min shi ma Salisun ya saki Asiyar. Kai tsaye amma ta ce, wata magana kenan? Ya riƙa ce ta ce, maganar tafiyar Asiya wajen addari mana. Amma shawarar nan ita ce mafita fa. Amma baban Amna ya ce haka ma baban Amna ya ce da na faɗa mishi shawarar da na zo na faɗa miki. Ban ji mai amma ta ce mata ba, amma dai na ji muryar addar Kayya a arziki tana faɗin, to ai shi kenan, amma ni mafita dama na kawo. Ban tsaya jin sauran maganganun ba, na tashi daga wajen zuwa waje domin na zubar da ruwan wanke shinkafa. A cikin raina ina ta ƙoƙarin ƙarfafa kaina. Sannan ta fito ina zuba shinkafar ne cikin tukunya. Tunda waken daban muke dafa shi. Haka ta wuce ni fu ko kallo ban ishe ta ba. Ni ce ma na bi ta da cewa sauka lafiya. Ina murmushin takaici. Matan gidanmu ne suka bi ta da kallo tunda duk suna waje ana hada-hadar ɗora na dare. Masu ɗorawa kenan irin su maman boy. Sai zaman gulma da yi da mutane. Tana fita suka fara kuskus ana kallo na ana magana. Ko me za su faɗa ba zan damu ba tunda sai bango ya tsage ga dangare ke samun wajen shiga. Sai da Ramatu ta leko ni daga awo take ta zo ta duba ni. A bakinta nake jin Salisu an mishi aiki an ɗaure inda ya samu karaya. Musubawu ya kira ta yake faɗa mata. Kuma yanda yake faɗa jikin Salisun da sauƙi tunda yana cin abinci. Sannan kuma yana magana. A raina ne hamdala, a fili kuma na ce Allah ya ƙara mishi lafiya. Ramatu ce ta amsan da mun sai yamma ta tafi. Muna ta zancen haihuwarta tunda ta shiga wata na 9. Har ina mata faɗan ta daina fita haka nan kada ta haihu a hanya. Muka yi wasa da dariya, na saba raka ta har bakin titi ta samu a daidaita. Amma ya ban fita ba saboda ina kauce ma idanuwan mutane. Ita ma sanin hakan ya sa bata damu ba. Habiba na saka ta raka ta bakin titi tun da ranar ba Islamiyya.
Juma'a ce. Ba mu da matsala abinci tunda muna ci cikin sana'armu daga ni sai Habiba. Amma ce takan buƙaci koko wani lokacin, amma ni ina cin ɗan waken. Ina cin ɗan wake na da safe, sai wani daren kuma in ci sauran shinkafar da nakan rage mana ni da Habiba. Amma koko nakan dama mata da daddaren ta sha, da safe kuma wani lokacin a dafa ti na kawo mata kayan ti. Bata cika sha ba, in dai ba duka zan haɗa mu sha tare ba. Ranar Asabar da safe ina da hadar kwabin ɗan wake. Sai ga kiran Adda Fati ta wurin maman bai, sai daga bana ya faɗi. Hankali na tashi. Sai na ji tana faɗa min Ramatu ce ta kira ta, ta je asibitin jiya. Mara tana ciwo, sun riƙe ta sun ce haihuwa ce, tana asibitin Tudun Wada, na je na same ta. Ina jin haka na ruga ɗaki na faɗa, amma cikin sauri ta ce maza ki hanzarta. Ki je ki same ta, Allah sarki, Allah ya raba lafiya. Cikin sauri na sauya kaya, ko wanka ban tsaya yi ba, Habiba na bar ma a kwaɓin tunda ta iya. Cikin kuɗin cinikin na ɗauki 1000 na zurma hijabi na har ƙasa mai ruwan ƙasa. Fuska ta ƙozai ƙozai da ita haka na fita. Mamboya ta gama yi kuwa faɗin Ramatu ce za ta haihu. Sai ga shi har na kai bakin titi ina ta famar rufe fuskata da hijabi na. A daidaita na samu, daga can na samu na Tudun Wada. Na sha wahala kafin na gano Ramatu haihuwa ce, amma sai zuwa dare suka ce sun dai riƙe ta ne tunda maran na damunta. Sannan ne mata ta amsa min cikin yanayin ciwo. Shirin gidanta ta bani, ta ce na je na kwaso kayan haihuwar da ta haɗa a cikin ƙaramin akwatinta. Sai zannuwa da zan ɗauko mata, sai flas wanda yake ɗauke da ruwan zafi da kayan ti. Haka na amsa mata, sauri sauri na sake hawa mashin na je na ɗauko mata komai. Na iske flas ɗin cike da ruwan zafi, ɗaukowa kawai na yi. Kicin na shiga na ɗauko kayan ti ɗin da ta ce min. Tun da Nura kan ba abin da ya rage Ramatu da shi. Sannan na dawo na guda gadan gadan tato mata ina asibiti na Talatu ta zo. Bata jima ba ta tafi tun da ƙannen Nura da mahaifiyarsa sun zo, duk muna tare da su. Ramatu ta sha wahala sosai, Nura bayanan sun tafi aiki Abuja. Hankalin shi duk ya tashi, yana ta kiran ƙannensa a waya don jin ko ta haihu. Ba ita ta samu kanta ba sai da daddare misalin ƙarfe 10. Ni da ma ban yi ma tunanin koma gida ba, hankali na bai kwanta ba. Sai da nas ta fito ta ce Ramatu ta sauka, an sami ya mace. Sannan ni da ƙannen Nura muka saki amdala. Cikin lokaci labarin haihuwar Ramatu ya karaɗa ko ina abinka da waya. Ni na ce ƙannen Nura su tafi gida, ni zan kwana da Ramatun. Sai ɗaukar bebi nake yi, farin ciki ya cika ni, yarinyar mai kyau da ita. Ramatu sai faman dariya take min, duk ta rame lokaci ɗaya. Lalle haihuwa yaƙin mata. Ranar asibitin ya cika da mutane dangin Nura. Shi ma da ranar ya dawo bakinsa hakunne. Ni kuma ina masa tsiyar angon ƙarni. Yana ta kwasar dariya. Komai da za mu buƙata Nura ya siya mana, sannan abinci daga gidansa ake kawo mana. Tunda suna kusa da asibitin. Ramatu ta yi ta yi na je gida ne wanka, na ce mata ba zan je ba, ta ƙyale ni. Washe gari sai ga sai na Talata har da Adda Fati da amma. Baki na kuwa ya ƙi rufuwa ganin har da amma aka zo. Zuwa can kuma sai ga tawagar 'yan gidan Maman Boy ce jagora. Sun jima sai yamma suka tafi. Amma ta zo min da kaya kala biyu da hijabi tunda ta san gidan Ramatu zan wuce. Kamar ko ta sani. A daren aka sallame mu muka koma gidanta. Sai bayan suna za ta koma wajen Inna Talatu ta jegonta a can. Ramatu ba ƙawa ba ce a wajena. ‘Yar uwa ce, shi yasa ko mene mata ban faɗi ba. Hidima nake yi sosai, ko ruwan wankan safe da yamma na ɗauke makannan Nura ni nake yi. Girki ne suke taimaka mu wani lokaci, amma har wankan bebi na iya. Sai dai ƙanwar maman Nura ke zuwa da safe ta mata wanka. Ramatu kuma amma ce ya kamata zo ce mata, to ba ta da lafiya. Sai aka ɗauke mata.
Wata abokiyar wasan Ramatin ce take mata safe da yamma. Ni kuma na ji da 'yan wanke-wanken kayan Ramatu. Nura kam ya shirya mu Ramatu sunanta daidai ƙarfinsa. Shinkafa aka dafa da lafa da zoɓo. Ramatu ta mana ɗinkin wata atamfa ce gambi iri ɗaya. Sai da na hawaye, ita na saka na ci suna. Ba da ɗan kunne da sarƙa na ta bani na akwatinta da ya rage ba ta yi amfani da shi ba. Na fito tsab da ni ina walwalina. Ni ce kuma kan komai na abinci. A dafa tun safe ta zo nan ta kwana ita da kanwar Inna Talatu. An yanka raguna guda biyu, yarinya ta su sunan mahaifiyar Nura, Khadija, za a riƙa kiranta da Nur. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.